لفرعون سوء عمله وعن السبيل إلا في تباب. وقال الذي
الأمور. Yana da kyau mu sani cewa don ka mutu kana musulmi bai isa ka samu tsira a kiyama ba. Wajibi ne musulmi ya zan yana riƙe da wannan, yana tuna shi a koda yaushe. Don ka mutu kana musulmi bai isa ka samu tsira a kiyama ba, sai ka kuɓuta daga abubuwa guda uku. Tsira ba ta tabbata sai ka tashi a lahira a cikin jama'a ƙwarai. Tsira ba za ta tabbata gare ka ba sai ka tashi a lahira kana cikin jama'a. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar mana al'ummarsa za ta rarrabu kashi 73, 72 wuta za su, ba za su tsira ba. Wannan na ce ta manzon Allah da kansa, ba wanda ya isa ya mata gyara, sai dai mai fatan Allah ka samu tsira. To kaga akwai buƙatar mai lura daga duniya da jama'a kake, ba za ka tsira ba a kiyama sai ka tashi a cikin jama'ar ƙwarai. Wannan jama'a guda ɗaya wacce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce za ta tsira. To saboda haka Allah ya ƙirga mana waɗannan abubuwa guda uku a ƙarshen Suratu Zumar, saboda jan hankali musulmi, ka yi ƙoƙari ka ga cewar ka dace da abin da zai samar maka tsira a ranar tashin kiyama. Allah ka samu iya dacewa. Me Allah Maɗaukaki ya faɗa?
قل اللهم فاطر السماوات والأرض عالم الغيب والشهادة أنت تحكم بين عبادك فيما كانوا فيه يختلفون.
To sai Allah koya ma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam wannan addu'a. Da wallahi in babu cikin Allah samun tsira abu ne mai wuya. Don haka yasa Allah ya koya mana addu'ar da ya kamata mu riƙe ta muna yi. Amma saboda muhimmancin addu'an Allah bai kira mu ba sai ya kira manzon Allah. Ai shi manzon Allah ba abin da zai hana shi tsira. Amma sai aka kira shi don a nuna maka muhimmancin wannan addu'a. Allahumma fatiras samawati wal ardi, ya wanda ya kirkiro halittar samai da ƙasa, alimal gaibi wash shahada, ya Allah wanda ya san ɓoye ya san bayyane, anta tahkumu baina ibadika, kai ne za ka yi hukunci a tsakanin bayinka, fi ma kanu yaktalifun, game da abin da suka kasance suna sabawa. Ai sani ya kawo har aka rarrabu aka kai bangarori 73, kuma Allah sai ya yi hukunci a tsakaninmu a ranar tashin kiyama. To wannan addu'a tana da muhimmanci ƙwarai. Allah ya ce ma annabi ya riƙa yin ta. Kuma in ka dubi yadda aka samu hadisin Abu Salama bin Abdurrahman ibn Auf da yake tambayan Aisha matar manzon Allah, ya ce sa'altu Aisha ta Ummul mu'minin bi ayyi shay'in kana nabiyullahi yaftatihu salatahu idza qama min al-layl. Annabi ya tashi cikin dare zai yi nafila, ga kullun ibadan dare, kowane dare na nafila, saboda shi nafila gare shi farilla. To shi da yake idan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tashi dare, me addu'an da Annabi yake fara yi kafin sallar dare? Akwai addu'an da Annabi yake gabatarwa, wannan shi ake ce ma du'aul istiftah.
Addu'ar buɗe sallah. Sai ta ce, kana idza qama min al-layli iftataha salat. Da farko idan annabi ya tashi sallah, to yana buɗe sallarsa ne da wannan addu'a. Allahumma rabba Jibra'ila wa Mika'ila wa Israfila, fatir السماوات والأرض، عالم الغيب والشهادة، أنت تحكم بين عبادك فيما كانوا فيه يختلفون. To sai annabi ya ce, ihdini lima iktulifa fihi min alhaqqi bi iznika, innaka tahdi man tasha'u ila siratin mustaqim. Kafin annabi ya fara sallar dare sai yayi wannan addu'a, in ji Aisha, Allah ya kara mata yarda. To kaga annabi yana aiki da umarnin Allah. Saboda haka yasa Aisha take cewa in kana so ka san halin manzon Allah, ka dubi Alkur'ani. Saboda duk abin da aka ce a yi, manzon Allah ya yi. Duk abin da aka ce a bari, manzon Allah ya bari. Kaga a wannan ayar Allah ya ce ma annabi ka ringa faɗa. To manzon Allah bai bar faɗa ba duk sallan dare har ya bar duniya. Wannan addu'a tana albarka ba na wasa ba. Allahumma rabba Jibra'ila, ya Allah mai iko da Jibril, wa Mika'ila da Mika'il, wa Israfil da mala'ika Israfil, fatirar samawati wal ardi, Allah wanda ya kirkiro halittar sammai da ƙasa, alim al-ghaibi wash shahadati, Allah masanin ɓoye masanin bayyane, anta tahkumu baina ibadika, kai ne zaka yi hukunci a tsakanin bayinka, fi ma kanu fihi yaktalifun, game da abin da suka saba a ranar kiyama. Roƙona da kai, ihdini, Allah ka shirye ni, limaktulifa fihi, duk abin da aka saba a duniya a tsakanin musulmi, ya zama an samu saɓani, to ni ka shiryar da ni min alhaqqi, in gane gaskiya, iznika, da izininka, innaka tahdi man tasha'u, saboda kai Allah kana shiryar da wanda ka so, siratul mustaqim, zuwa ga tafarki madaidaici. Wallahi duk mutumin da ya wannan addu'a, shi yasa Allah ya koyar da manzo, duk wanda ya riƙe wannan addu'a da izinin Allah, a ranar kiyama ba zai taɓe ba. Saboda abin da Allah ya ce wa annabi kai kenan. Kaga kenan yadda Allah shi ke iya shiryar da bawa, saboda zai kana ganin ai kana kan shirya, alhali bata kake kai. Amma idan ka hada da Allah shikenan. Wannan hadisin yana Sahihu Muslim, kitab salatul musafirin, hadisi na 770. Shi wannan hadisin Ibn al-Qayyim al-Jawziyya ya yi sharhi akan sa a littafansa masu yawa. Daga cikin littafan akwai Igasatul Lahfan a juz'i na 2, shafi na 121. Yace in ka dubi addu'ar da manzon Allah yake yi, dan Allah ya tawassuli da cewar Allah ke da iko akan manyan mala'iku guda uku, ru'asa'u amlaku salasu. Wani mala'iku guda uku su ne gaba duk wani mala'ika: Jibrilu, Mika'ilu, Isra'ilu. Saboda haka annabi yake tawassuli da cewar Allah kai ke da iko kansu, ni ko ina roƙonka ka shiryar da ni duk abin da aka samu saɓani a kai, Allah ka shiryar da ni in tabbata akan gaskiya. Na sani ba dabara ta bace, ba ilimi na ba ne. Shi yasa annabi ya ce iznika, izininka. Da yawa za ka samu mutum ya shahara a duniya da ilimi, saboda haka shi yana ganin yana kan shari'a, alhali batacce ne. Yana ganin duniya ma tana ganin shi akan malami ne, masani ne, amma wallahi a wajen Allah batacce ne. Saboda haka babu mai garantin shari'a sai wanda ya riko da sunnar Manzon Allah, kuma sai ka hada da Allah. Saboda haka yasa Allah ya koya wa manzonsa. Shi annabi sallallahu alaihi wasallam babu shakka zai tsira a kiyama, wannan tsirarsa ta tabbata cikin Alkur'ani a wurare daban-daban. Amma me yasa Allah ya koya mishi wannan addu'a? Saboda ya karanta da mu. Sai zama manzon Allah ya karantar da mu duk nafilar dare manzon Allah zai. Sai Ibn Qayyim Jawziya yake cewa kana shaykhuna Ibn Taymiyyah bi zaka, ya ce wannan barin ko da yaushe ya ce fatawassalahu bihi al-amma wal khas kadu manzon annabi Allahumma ila Israf Nan ya ce fatar samawati wal nan kuma haɗe komi da sama da ƙasa, ai ya haɗe mala'ika Jibrilu da Mika'il Israfil. Sai da annabi ya tawassuli da ikon Allah da komi, ya kuma tawassuli da ikon keɓe kulawa da waɗannan manyan mala'ikun. Haula il amlaku sa al-muwakkilina. In ka dubi waɗannan su, yana ba wannan yana saukar da wahayi, wannan shi ya tsiro saboda ke ruwa da sauransu. Idan aka ce Israfilu muwakkilin ƙaho kafin lahira za ta tsaya, saboda ɗan aljanna ba zai shiga aljanna Israfilu wuri. Saboda haka idan mala'ika Jibrilu shine sababin rayuwa duniya, to Israfilu kuma shi sababin tala saboda duniya wa mala'ika Jibrilu sai ka aljanna, sai mala'ika ya kusa ƙaho a sababin rayuwar duniya lafiya ya wasuli da su, yana tawassuli da Allah, yana tawassuli da ikon kan addu'a ce da ya kamata ko musulmi ya riƙe. Allah ka babu shakka wanda tsira, babu wanda zai tsira a tashin kiyama, tsira bata ba sai ya lahira yana cikin ƙwarai. Ka sa shi a cikin ƙwarai. To sai abu na biyu, mai tsira a lahira ya zalunci bayan Allah ko ya zalunci Allah ba ta'ala, azalimi ba zai, ko da ka mutu kana musulmi, wannan ba zai yi shiga aljanna alhali ka zalunci Allah ko ka zalunci bayan Allah ba zai yi ba. Me Allah ya ce?
ولو أن للذين ظلموا ما في الأرض جميعا ومثله معه من سوء العذاب يوم القيامة وبدا لهم من الله ما لم يكونوا يحتسبون.
Wannan da waɗanda kai ma fi ardi jami'an, Allah ya ce da duk abin da ke duniyar nan nasu ne, wa mislu ma aku, a sake ninkawa a samu irinsa a haɗa da shi, idan aka tashi a lahira azzalimi ta daubihi min su zai ce Allah dan dai kar a sa duniya, idan lahira da shi ka tsira. Allah ya ce lafta daubi su munar azabar da take gaban mu malfiya, azzalimi zai yi nadama taɓa yin irin ta ba. Kuma sai Allah ya nuna zaluncin nan ba za a bashi ba ni kankanta. Wa ba lahum min Allah ma lam yakunu yahtasibun, sai bayyana mu abin da ba su ma tsammani. Zaluncin da za a fitar, wallahi dan adam bai ma taɓa tunani ba. San wani kan yi tunani kamar sai an yi sata babban kuɗi ko an yi murdiya. A yo, ai ƙaramin ma Allah ba zai bari ba, ƙaramin zai bari. Zaka idan ana maganar waɗanda suka yi sata da waɗanda suka yi fashi, kar ka ɗauka ɗan yaudara zai tsira, kar ka ɗauka mai algush tsira. Algush wanda za ka samu sai ke yi, amma sai ta yi algush. To duk wannan zalunci ne, saboda cutan mutane ne hakkinsu. In ka cuci mutum hakki, Allah ya ce wallahi ba ka tsira a kiyama sai ka biya wannan aiki. Haka kaga dan ka mutu kana musulmi, ba wannan bai nuna zaka shiga aljanna ba, sai ka tsira daga zalunci. Wannan zaluncin kuwa har yanzu ba ma ɗaukan shi wani babban abu ne. Allah ka gyara halayenmu. To saboda girmansa yasa Allah ya ba mu wannan misali, duk mai hankali Allah ya law an lilladina zalamu ma fil ardi jami'an, da dai azzalumai duk abin da ke duniyan nan sun mallake shi, Wa mislahu ma'ahu, da ninkinsa. Allah ya ce lafta bihi, da za su bayar don su fanshi kawunan su min su'il azabi yawmal qiyama, daga mummunar azaba a rashin kiyama. Kaga ya nuna kuma ko da sun bayar Allah ba zai karɓa ba. Allah ya ce a gaba:
وبدا لهم سيئات ما كسبوا وحاق بهم ما كانوا به يستهزئون.
Badalahum sayyi'atu ma kasabu, nan abin da suka aikata zai bayyana gare su, babu wani abin da zai buya, babu. Yau sara'iru to sirri da wanda kai da wanda kai abin Allah zai zo su gaba ɗaya. Badalahum sayyi'atu ma kasabu, mu abin da mutane suka aikata zai bayyana. Sai Allah ya ce wa haka bihim ma kanu bihi yastahzi'un, abin da suke ta izgilinci da zai auka musu, zai ta gare su. Domin akwai wanda ya wani da sai ya ce zaluncin ma yake ne, saboda izgilanci yake yi, izgilanci da yawa. Akwai mutumin da yana abu, in ka ce wani ka daina, ce shi ba aikin Allah yake ba, laifi. Akwai ranar da ka gane shine abin da Allah ya faɗa, izgilancin da suka yi za su gani. Saboda akwai mutumin da sam sam bai yadda ka hana shi ba, bai yadda kamar nasiha ba. In ma kamar nasiha to gaba ta shiga tsakaninku, shi ka bar shi a zaluncinsa. To wannan babu shakka halakakke ne. Allah ka tsare mu, Allah ka samu iya. To sai abu na uku, don ka tashi a lahira kana musulmi ba za ka tsira ba muddin ka yi butulci ga Allah. To kaga shi ma ba ƙaramin bala'i ba ne. Me Allah Maɗaukaki ya ce a gaba?
فإذا مس الإنسان ضر دعانا ثم إذا خولناه نعمة منا قال إنما أوتيته على علم بل هي فتنة ولكن أكثرهم لا يعلمون.
Fa'iza masal insana durrun, idan cuta ta samu ɗan adam, da ana zaka ga ya kama addu'a yana ta kiran ya Allah, ya Allah. Summa khawwalnahu, idan muka bashi, khawwalnahu a'taynahu ni'matan, idan shi wata ni'ima, shi inna ma utitu ala ilmi, ni an bani wannan ni'ima da kaga mu ilimi na ne, na yi karatu daga primary, secondary, na je jami'a, na zama Dakta, na yi kaza, to kwarewa ta. To kaga halaka ta ko kana ganin ai babu mutumin da ya ilimi kamar ka, saboda ka yawan karatu ka shi ya baka, to halaka ce. Allah ya ce gaba ɗaya tsarin rayuwar mu fitina ce. Shi sa ya ce bal hiya fitna, tsarin rayuwar tamu gaba ɗaya fitina ce. Saboda haka zaka ga kowa da inda Allah ya tsara masa, kowa da irin tsarin rayuwar da Allah ya bashi, saboda me? Saboda ya jarraba shi a wannan hanya. Kuma inda za ka raba shi da hanyar ba zai iya bin wata ba, wannan hanyar kaɗai Allah ya bari zai bi. Saboda haka in ka ga wannan ɗan kasuwa ne, Allah ne ya tsara, ba dabarar shi ba ne, kuma ba zai iya barin kasuwancin ba.
Sai dai idan Allah ne ya kaddara samunsa ta wannan hanyar ya kare. Wani zaka ga injiniya ne, wani likita ne. Wannan tsarin shine Allah ya ce fitina ce. Gaba ɗaya rayuwar mu fitina ce. Allah yana jarraba mu. Don akwai mutumin da yake ganin ai ba a jarraba mutane. Wallahi da ni da kai da su gaba ɗayan mu Allah yana mana jarrabawa. Dukkanmu a cikin jarrabawa muke. Kuma wannan jarrabawar a kanta ne mutum zai tsira a lahira ko kuma ya halaka. To butulci shine mutum ya ƙi gamsuwa da hukuncin Allah subhanahu wa ta'ala. Amma idan mutum ya yarda samunsa, rashinsa, lafiyansa gaba ɗaya a hannun Allah suke, to magana ta ƙare. Wannan za ka gani a tafsirin Ibn Jarir al-Tabari yadda yake fassara wannan aya, yana cewa summa idza a'taynahu farajan mimma kana fihi min ad-durr. Idan damuwa ta zo, dan adam yakan koma ga Allah. Da zaran an yaye mar damuwa sai ya manta Allah, kaga butulci, ya manta Allah. Shine sai ya ce bi an abdallahu bi durri rakha'an wa sa'a. Da can mutum yana cikin wata cuta, sai Allah ya canza, sai ya bashi walwala, ya bashi daɗin rayuwa, sai ya manta Allah kwata-kwata. Wannan shine butulci. Kuma Allah ya ba mu misalai da yawa. Yanzu kamar ita wannan aya da take magana akan butulci, domin babu mutumin da ya fi manzon Allah, babu mutumin da ya fi manzon Allah iya wa'azi, babu shi. Kana nabiyyu ahsanan nasi ta'liman wa bayana. Ba ɗan adam da ya fi manzon Allah iya karantarwa da iya bayani, babu ko shakka. Saboda haka yasa su sahabbai alqur'ani Allah ya saukar da alqur'ani sai ya ce ka musu bayani. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam hanyar bayanin da yake musu sahabbai sai yana bi ta hanyoyi kamar kashi biyu. Yakan musu bayani su sahabbai din ta inda zai matso da hankulansu su iya gane ma'anar alqur'ani, ta inda zai matso da hankulansu su iya gane ma'anar alqur'ani. Ta wace hanya? Bi iradil Qasas wa darbil amsal. Hanya biyu. Na ɗaya, annabi yakan ba da labari. Ga aya guda ce, Allah ya ce ka musu bayani, sai annabi ya ɗauko labarin mutanen da, kuma labarin ba wai ƙarya ba ne, gaskiya ne. Sai ya karanta labarin, sai ya shiru. Wannan labarin sai ya fassara maka ayar alƙur'ani, ko kuwa ya buga misali. Saboda haka zaka ga akwai hadisan manzon Allah wanda yana ta buga misalai. To game da ita wannan aya, game da butulci, mutum ne yana cikin kunci, Allah ya yaye masa, sai ya manta Allah, ya manta haƙoƙin Allah. Mutum nawa ne za ka samu Allah ya bashi arziki, zakar ma baya yi, zakar ma baya yi, saboda haka bai damu ba. Ko da zo nake tambaya ta wai ubansu ya rasu, suna da tabbacin shekararsa 12 bai zakka ba. Ko sa mushi, ai ba wai ko ba ne, dole ne sai an fidda haƙƙin Allah, dole ne a fidda zakka. Wannan ba ƙaramin musiba ba ce. Me amfanin dukiyar da ba a cire haƙƙin Allah ba? Kaga an yi watsi da Allah Tabaraka wa ta'ala. Ranar sai manzon Allah ya ba su misali. Wannan ya zo ta hadisin Abu Hurairah, mun sha jin wannan labari, labari ne mai inganci wanda yana Sahih Bukhari, yana Sahihu Muslim, wanda manzon Allah ya ba da labarin mutane uku da Allah ya musu jarabawa. Manzon Allah ya ce inna salasatan fi bani Isra'ila abrasa wa aqra wa a'ma. Mutane uku ne a zamanin da bani Isra'ila. Manzon Allah ya ce wannan yana da kora, wannan yana da kirci, wannan makaho ne. Fa'arada Allahu an yabtaliyahum. Allah ya yi nufin zai jaraba su. Kaga kenan jarabawa ka'ida ce. Kar ka ɗauka wai ai zamanin da ake jarabawa, kai ma ana maka yanzu, baka taɓa lura ba ne. Mai yiwuwa ka ci, mai yiwuwa ka faɗi. Allah ka samu dai ci. Wannan riwaya ce ta al-Imam Muslim. A riwayar al-Imam Bukhari wanda musamman ya mar babi shine ba an hadisu abrasa wa a'ma wa aqra fi bani Isra'il, shine hadisin 3277 a Sahihu Muslim, shine hadisin 2964. Riwayar al-Imam Bukhari, manzon Allah ya ce badalillahi azza wa jalla an yabtaliyahu. Lokaci yayi da Allah zai jarraba su, saboda Allah ya rubuta komai. Ranar kaza zan yi jarabawa ga wani, Ranar kaza zan mu wani jarabawa. Sabaka fi ilmillah, saboda ka tuntuni Allah ya riga ya rubuta. Fa arada izharahu, lokacin abin yayi, saboda ka sai Allah ya turo mala'ika. Qada Allahu an yabtaliyahum. Wannan shi ya nuna cewa duk abin da ke aukuwa gare mu a duniya jarabawa ce ta Allah, kuma Allah ya riga ya rubuta. Kar ka ɗauka wancan ya taƙaita ga mutanen da. In ka dubi suratul Mulk, allazi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum, ya halicci rayuwa, ya halicci mutuwa, ya halicci rayuwa saboda ya jaraba ku. Jarabawa me ake so a gani? Ayyukum ahsanu amala, waye cikin ku yafi kyan aiki? Ai kaga mai butulci ba a cewa ya kyautata. Wa huwa al-azizul ghafur. In ka dawo suratul Hud, nan ma a farkon sura aya ta 7, wa huwa alladhi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayyamin wa kana arshuhu 'ala al-ma'i liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Kamar yadda ya faɗa a suratul Tabarak, haka ya faɗa a suratul Hud. Allah ya halicci sammai da ƙasa, duniyar nan gaba ɗaya Allah ya yi ta ne saboda ya mana jarabawa. So ga kenan a cikin jarabawa muke, sai dai ba ma lura. Saboda haka in ka lura ga ka da ilimi, sai Allah ya gama ka da wata jahilar mata, sai ka ringa cewa wai ya aka yi na aure wannan? Bai da ba shirin ka ba ne, Allah ne zai gwada ka ne ya gani ko kana ganin dabara ka za ta cece ka, ko kuma matar ya zamanto ta ƙwarai, Allah ya gama ta da wani matsiyacin miji. So haka Allah yake, waje Allah ba'dakum li ba'din fitna. Saboda haka mun sa sassa ga sassa fitina ne. Ko Allah ya jarrabe ka da yaro, ko ya jarrabe ka da makwabta. Ai abin da ya faɗa, halittar sama da ƙasan gaba ɗaya jarabawa. To amma da yawa mun manta, saboda haka muna ganin dabarar mu ke tserar da mu, a'a ai shirin da muka yi shi ke sa muna samun nasara, ba haka ba ne. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fa ba'asa ilaihim malaka, sai Allah ya turo musu mala'ika ɗaya. Fa atal abrasa, ya fara zuwa ga wannan mai kirci. Fa qala, ya ce ayyu shay'in ahabbu ilayka, kai bawan Allah, wani abu ka fi so a duniya? Kana sai ya ce launin hasan, abin da na fi so a duniya shine kircin nan, ba ni da kyakkyawan launi, jildun hasan, a bani kyakkyawar fata da launi mai kyau, wa yazhaqu anni alladhi qad qazarani an-nasu bihi, wannan abin da yasa mutane ke kyamata, ina son Allah ya kawar mun da shi. Kana sai ya ce fa masahahu, mala'ika da ya shafa shi ya taba jikinsa, fa zahaba anhu qazarahu, nan take sai Allah ya warkar da shi. Wa utiya launan hasanan wa jildan hasan, nan take abin da ya buƙata Allah ya bashi, kyakkyawan launi, ga fatarsa da lafiya. To maimakon ma a bar shi, kasan shi Allah mai jin kai, Allah ba zai maka kyauta sau ɗaya ba, a'a babu. Za ka ce fa ayyul mali ahabbu ilayka, ai bai ce yana son dukiya ba, an ce me kake so, ya ce ni ga buƙata ta, sai aka biya mar. Amma Allah ba zai bar shi ba sai ya ƙara mar, saboda Allah mai jin kai ne. Saboda haka sai aka tambaye shi wani dukiya kake so, ya ce al'iblu, na fi son raƙuma. Au ƙala, wata riwayar aka ce albakar, wanda akwai wanda ya rawaito hadisin shine Ishaq bin Abdullah bin Abi Talha, jikan Abdurrahman bin Auf, shi yake shakka abin nan Talha bin Ubaidillah Zaid bin Sahal ya zamanto yana shakka game da wannan kalmar, shin raƙuma ya ce ko kuma shanu, ya manta. Amma saboda amanar ilimi dole sai da ya faɗi wannan, saboda karyewa annabi ƙarya. Ce yin ma mutumin nan ya ce yana son raƙuma ko ya ce yana son shanu. Illa annal abrasa aw al aqra'a, ɗayan biyu ne, ko dai wannan mai kirci ko wancan mai kora, ɗayansu ɗaya ya ce raƙumi yake so, ɗayan ya ce shanu. Qala ahaduhuma al-ibl wa qala al-akhar al-baqar. Wannan ya ce raƙuma yake so, wancan ya ce shanu ne. To a taƙaice dai fa u'tiya naqatan ushara'a, sai aka bashi taguwa mai ciki. Nan ma kuma kaga Allah ya daɗa ƙara mar ni'ima. Saboda haka abin da ke karantar da mu, wato in ka dubi rayuwarka za ka ga kyautar da Allah ya maka ba ɗaya ba ce. In ka dubi wata kyauta da Allah ya maka, in ka sake nazari wannan kyautar a ƙarƙashinta sai ka ga wata kyauta. Shi Allah bai ba wa ɗan adam ni'ima sau ɗaya.
Allah sai ya baka, ya ƙara maka. Ya ce yana son raƙumi, sai aka bashi mai ciki. Shi har raƙumi ya ce, bai ce yana son mai ciki ba, sai Allah ya bashi mai ciki. So ashe Allah in ka roƙe shi ɗaya, biyu yake baka, ba zai baka ɗaya ba. Allah ka samu iya godiya. Da aka bashi taguwa mai ciki, ana cewa ita taguwa, wato raƙumi, da wuya raƙumi ka samu ya haifi tagwaye, yana da wuya. Asali za ka samu da ɗaya suke haihuwa, kuma cikin raƙumi yakan kai har wata 13. To faƙala, sai ya ce masa, barakallahu laka fiha. Kaga nan ma daɗin ni'ima ne, an ba shi taguwa mai ciki, sai aka ce Allah ya maka albarka. In ka dawo riwayar al-Imam Bukhari, faƙala, sai ya ce yubariku laka fiha, Allah zai maka albarka ga wannan taguwar. Amma a wancan riwaya ta al-Imam Muslim addu'a ce, barakallahu laka fiha. Me yake karanta da mu? Duk sa'ilin da za ka yi kyauta, ka haɗa da addu'a. Karka ce wani gashi sai ka yi gum, a ba haka ake ba. Ga wannan, Allah ya masa albarka. Eh, ga wannan, Allah ya musu albarka. Kai za ka yi addu'a, ba wanda aka bashi ba. Mala'ikan da ya bayar ya haɗa da addu'a. Wannan addu'a da za ka yi yana taimaka ma wannan dukiyar ta yi albarka. To sai ya bar wannan. Fa'atal aqra'a, sai ya tafi ga wancan mai kora. Da ya tafi ya same shi, ayyu shay'in ahabbu ilayka, kai kuma fa me ka fi so? Sai ce to ka san mutum da ke da kora, gashin kansa duk ya zube. Sha'arun hasanun, ni buƙata ta a bani suma mai kyau. Wa yazhabu anni hadha alladhi qad qazarani nasu fi. Wannan abin da mutane ke kyamata a dalilin sa, ina son Allah ya kawar min da shi. Fa masahahu, shi ma mala'ikan da ya shafa shi, fa masahahu fa zahaba an, sai wannan koran ya rabu da shi, wato nan take sai ya warke. Wa u'tiya sha'aran hasan, aka ba shi kyakkyawan gashi, wanda yake nuna maka ba abin da ya gagara Allah. Wato Allah yana iya warkar da dan adam a sakan ɗaya. Hatta rashin lafiyar da muke yi nan ma jarabawa ne. Saboda haka zaka ga wani mutumin ya yi rashin lafiya, maganin da zai sha ɗan kaɗan ya warke. Wani kuma ya yi rashin lafiya, ai ta ba shi maganin, ina, duk jarabawa ne. Allah ka samu ya ci. To sai ya ce masa, ayyu shay'in ahabbu ilayka, me ka fi so? Ayyul mali ahabbu ilayka, wani dukiya ka fi so? Sai ya ce albakar, na fi son shanu. Fa utiya baqaratan hamila, shi ma da aka tashi bashi saniya, sai aka bashi mai ciki. Kaga wancan ma taguwar mai ciki, wannan saniyar mai ciki. Idan aka ce an baka mai ciki, kaga ana jiran ta haihu. Da ta haihu kaga sun zama biyu. Maimakon a ce an baka namiji, sai aka baka mace mai ciki. Faƙala, sai ce mar barakallahu laka fiha, Allah ya maka albarka. In ka lura, dukkan su abin da suka nema ba shi aka ba su ba. Ba wai an ba su shi, amma an ƙara. An ba su sai aka ƙara. Fa atal a'ma, sai ya tafi ga mutum na uku, shine makaho. Da ya je ga makahon ya ce masa, ayyu shay'in ahabbu ilaika, kai kuma me ka fi so? Wannan shi yake nuna maka mutanen da wato taurin kansu ya fi namu. Shi yasa in Allah ya tashi buga misali da kafirai, sai Allah ya ce wai kun yi kama da na da ne? Saboda wallahi an yi kafirai a da. Yanzu kaga wannan misali, ai mai hankali ba zai manta ba. Ƙiri-ƙiri mala'ika ya zo ya tambaye ka, kana makaho, me ka fi so? Ya ce an yarda Allahu ilayya basari, Allah ya dawo min da ganina, fa absiru bihi nasa, in riƙa ganin mutane. Ba shakka makanta bala'i ne, saboda haka yasa manzon Allah ya ce idan makaho yayi haƙuri, sakayyarsa aljanna ce. Ne abin da nake buƙata kenan. Fa masahahu, shi ma da ya shafa shi, faradallahu ilaihi basarahu, Allah ya mayar da ganinsa, nan take ya warke yana gani. Sai ya ce fa ayyul mali ahabbu ilayka, kai kuma ce dukiyar ka fi so? Ya ce alganam, awakai. Fa utiya shatan walidan, shi ma sai aka bashi akuya guda. In aka ce walidan, ana nufin zata waladin a wata fassara, kenan akuyar ma tana da ɗa gaba ɗaya. Kuma in aka ce walidan, yana ɗaukan ma'anar hamilun, mai ciki, kamar yadda aka ba mu sauran. Nan ya nuna kowannensu Allah ya warkar da shi ya bashi jari. Kowannen su Allah ya warkar da shi aka bashi jari. Fa untija hadani wa wallada hadha, sai zama dukkan su dabbobi sun yi albarka saboda addu'an da mala'ikan yayi. Wanda mai taguwa, taguwa ta haihu, mai saniya ita ma ta haihu, wanda aka bashi awakai shi ma suna ta hayayyafa, haihuwar ma ba kaɗan ba. Manzo Allah ya ce fa kana li haza wadin min al-ibli. Wannan saboda yawan raƙuma, kwari guda in ka duba ba abin da ke shi sai raƙuman shi. Wa wadin min al-baqari wa li haza wadin min al-baqari. Wannan kuma in ka dubi wani rami ka kwari gaba ɗaya a shanu ne nashi. Wa haza wadin min al-ghanam, shi kuma wannan shi ma haka. Kaga kenan Allah ya sa waɗannan dabbobi sun hayayyafa, sun yi albarka. Da wanda shi yake nuna cewar albarkan Allah ba ta da iyaka. Don haka yasa idan za ka yi mutum addu'a inda ya shafi dukiya, ka haɗa da kalman albarka, ka haɗa da kalman albarka. Kada ka ce Allah ya sa a more shi, a to moriya ba laifi, amma ka ce Allah ya masa albarka ya fi duk kalmar da za ka kawo, saboda albarka ba ta da iyaka. To ana nan manzon Allah sai ya ba da misali ya ce thumma innahu atal abrasa, sai Allah ya turo wannan mala'ikan, sai gashi ya taho wajen mai wannan kircin. Bayan kaga an samu lokaci mai tsawo tunda aka ce dabbobi sun hayayyafa har ma kwari guda yana makare da su, ai kaga an shekaru. Saboda haka shi wannan mai kirci ya ma manta, saboda yanzu ya yi nisa, yana cikin kuɗi, yana cikin dukiya. Sai gashi ya taho a surarsa, mala'ikan sai ya rikida, sai zo a suran wannan mutumin yanda yake sak. Shi sa muke cewa ba mutane masu taurin kai irin na da. Yanzu ya za a yi kamanta? Mala'ika ya zo mar a surarsa sak wa hay'ati, don da aka ce a surati sai da aka ce hay'ati, hatta yanayin tafiyarsa, maganarsa, duk gaba ɗaya mala'ika ya zo a wannan sura. Da me yasa? Liyakuna zalika ablagu fi iqamati hujjati alayhi. Saboda Allah yana so ya kai makura ta wajen tsayar da hujja akan wannan mutumin. Saboda haka yasa ba a bambanta yanda rayuwarsa take da wancan ba. لأن الإنسان إذا رأى من هو مثله كان ذلك أدعى لتذكره. Saboda misali, inda za ka ga mutum, idan ka taɓa ciwo sai ka ga mai irin wannan ciwon, babu shakka za ka tuna. Duk wanda ya rashin lafiya sai ya haɗu da mai irin wannan, bare kuma a ce halinku iri ɗaya ma, tafiyar ma iri ɗaya, to kaga ai zai yi wuya a ce mutum bai tuna shi ba. To wannan shi yake nuna Allah subhanahu wa ta'ala yakan tunatar da mu ta magana, yakan tunatar da mu ta ayyuka. Allah subhanahu wa ta'ala yakan tunatar da mu hatta ta sura. Kar ka ɗauka wato sai an ma wa'azi. Tafiyar da kake ka haɗu da wani a hanya, ganinsa da kai shi ma jarabawa ce. Allah yana iya tunatar da kai ta wannan mutumin, ta ganinka, ta magana, kawai ka ji an faɗi wata magana kuma magana ta kama ka wanda za ta dace da halinka. Sannan Allah yana jarraba mu hatta ta sifofin. Kuma wannan shi yake nuna cewar mala'ika yana rikida. Kar ka ɗauka a zamanin da har yanzu mala'ika yana iya rikida ya dawo sura ta ɗan adam, ya zo ga mutum, wanda dama can Alƙur'ani ya gaya mana, wanda in ka dubi tarihin Maryam mahaifiyar Annabi Isa alaihi salam, wanda Allah ya kawo a surat Maryam aya ta 17, fattakhadha min dunihim hijaban fa arsalna ilaiha ruhana fatamassala laha basharan sawiya. Allah ya ce mun aika mata ruhi, shine mala'ika Jibril, fatamassala sai ya rikida ya dawo mutum. Sai Allah ya ce sawiyan, mutum madaidaici, ba ta inda zaka gane wannan ba mutum ba ne. So idan mala'ika ya tashi rikida ba za ka gane ba. Saboda ka daina tsokanar mutane, don wata rana ya ka tsokani mala'ika. Shi sa Allah ya ce fata masala laha basharan sawiya. Wanda ya tabbatar da imkaniyatu ru'yatul insani lil mala'ika. Babu shakka dan adam yana iya ganin mala'ika. Kuma in ka dubi tarihin sahabban Annabi Muhammad, alal Misali Abdullah bin Umar, Abdullah bin Abbas, Aisha, hadisin yana Sahihu Muslim. Waɗannan duk sun ga mala'ika Jibrilu. Waɗannan mala'iku, waɗannan sahabbai, in ka dubi Sahihu Muslim. Sannan in ka dubi inda ma ya kawo qitalu Jibril, musamman al-Imam Muslim yayi babi, babun fi qitali Jibril wa Mika'ilu an nabi yawm Uhud. Ranar da aka zo yaƙin Uhud, sai mala'ika Jibril ya sauko, Mika'ilu ya sauko. Wannan yana damar manzon Allah, wannan yana hagu manzon Allah, suna ba da kariya. To za ka ce Allah yana iya ba da taimako ga annabi. To amma menene abin lura? Abin lura shine Sa'ad bin Abi Waqqas ya gansu, ya ce na gani an yamini rasulillahi wa an shimali. Wannan mala'ikan ta dama, wancan ta hagu, suna ba da kariya ga manzon Allah. Ya ce ban taɓa ganin masu yaƙi irinsu ba, yuqatilani anhu ka ashaddil qital. Ban taɓa ganin masu ba da kariya waɗanda suka ƙware ma yaƙi irin waɗannan ba. Saboda haka yasa Imam Nawawi ya ce kaga wannan karama ce ga manzon Allah, bayanu karamatin nabi ala zalika ikramu. Allah ya daraja annabi sai ya saukar da mala'ika ana yaƙi. Allah ya ce ku je ku taya manzon Allah yaƙi. Mala'ika in ya kurma ihu duk za su mutu, amma ba Allah bai san halaka su. Saboda a girmama annabi shine aka ce ku je ku sauka, ku koma sura na mutane, ku ba da kariya. Ba wai hallaka kafiran ya gagare su ba ne. Wannan ikon Allah ne saboda karama, saboda daraja manzon Allah. Saboda haka wannan shi ya nuna cewar yarahum sahabatu wal awliya, sahabban annabi sun ga mala'iku, waliyan Allah suna ganin mala'iku. Kuma ga misalai da yawa da aka samu, akwai misalai da aka samu masu yawa. To idan ka dubi Sahihu Muslim, yadda manzon Allah ya ba da labari, faƙala lokacin da mala'ika ya rikide ya zo ga suran wannan mai kirci, sai ya ce rajulun miskinun, ni mutum ne matalauci, qadin qata'at biyal hibalu fi safri, guziri ya ƙare min a tafiyata. To wannan kalma ta alhibal tana ɗaukar ma'anar hablu, shine sababi. Idan aka ce sababi, wato abin da matafiyi yake riƙewa ya yi tafiya da shi, guziri kenan ya ƙare. Guziri da matafiya ke riƙewa ya ƙare. Saboda haka nake so ka taimaka min. Ya zo kuma da fassarar alhiyal. Idan aka ce alhiyalu jam'u hila, saboda haka kaga ya ɗauki fassara kashi biyu, ko dai ma'anan asbab shine hablu, ko kuma alhibal alhiyal maimakon ba'un ya zo da ya'un, wanda riwayar duk sun zo. Saboda haka yana cewa lam yabqa li hilatan, ba ni da sauran dabara, gaba ɗaya ƙarfina ya ƙare, ba abin da zan ci. Fala balaga liyal yawma, a yau babu abin da zai isar da ni illa billahi, face taimakon Allah, summa bika, sai kuma taimakonka. Kaga wannan ya nuna annabi yana karantar da mu. Idan aka ce Allah zai taimake ka, to kar ka ce da wani, a'a, sai dai a ce sai kuma wani. Shi sa aka kawo summa. Manzon Allah haka ya faɗa. Wato yau ba zan isa inda zan je ba sai da taimakon Allah, sa'an nan taimakonka. As'aluka, ina roƙonka. Ka gani har yanzu ne bari ma ya daɗa fito mar a fili. Da ya tashi roƙon ma ya nuna mar ma ya san shi. Sai ce as'aluka, ina roƙonka, billazi a ataka launal hasan, wanda ya baka kyakkyawan launi, wal jildal hasana, kyakkyawan fata, wal mala, ya baka dukiya, ba'iran raƙumi dai nake so. To ai kaga wanda ya gaya maka ya san sirrinka, ai sai ka bashi kawai saboda a rabu lafiya. To abin da ya gwada ma butulcin dan adam. Shi yasa manzon Allah ya karantar da sahabbai wannan labari. Ya faɗa mar haka, ai kaga ya fito a fili ya nuna mar ya san shi, raƙumi ɗaya yake so. Kaji fa wanda yake da kwari guda do raƙumai ne. Raƙumin ma ya ce a taballagu alaihi fi sabri, saboda in samu hawa kai in isa inda zani, a tawassal bihi ila muradi, in isa inda na dosa. Faƙala sai mutum ya ce kai, innal huquqa kasira, hakokin suna da yawa. Kaga ai akwai ɗawainiya, ga yara, ga mata, ga dangi, ga gonaki, ɗawainiya tana da yawa.
Yana magana ba. Illa iyaka amsar da ya ba mala'ika. Shi ko mala'ikan sai ya ce, a ka anni a'rifuka. Anya ko ban san ka ba? Ji mala'ikan. Yanzu kaga ya ma fito karara. Alam takun abras, ashe ba kai ne mai kircin nan ba? Ya kazarukan nasu, mutane na kyamarka. Faqiran, matalaucin nan. Fa ataka Allah, sai Allah ya baka dukiya. Fa kana saboda tsabar wato mutuwar zuciya sai ya masa ƙarya, ya ce inna ma waristu hadha mala kabiran an kabirin. Ya ce wannan kai ƙarya kake, wannan dukiyar gadon ta muka yi iyaye da kakanni, ni ba taɓa zama matsiyaci ba. Ga wannan zuciyarsa ta mutu. Wanda shi ya baka shi za ka yi masa wannan? To amma yana gwada maka wato samu, in ka samu to kai ta addu'a, saboda dukiya takan kashe zuciyar mutum. Wanda shi yasa Allah ya faɗa a matsayin ƙa'ida, innal insana la yatgha an ra'a ustaghna. Muddin kana da dukiya to sai ka hada da addu'a. In ba haka ba wallahi dukiya tana kashe zuciyar ɗan adam. Allah ka sa mu tsira. Kaji a kai tsaye yake ce masa ai dukiyar ma ya gaje ta, laqad waristu min kabirin an kabirin. Wai babban mutum ya bar wa babban mutum, ba ma ƙarami ba. Iyaye da kakanni su ne suka bar wannan gado. Wato shi yana nuna ma wannan mala'ikan ai shi ya kasance tun asalinsa fil izzi wa sharaf, yana da buwaya, yana da daraja. Saboda haka ba daga baya ba ne ya samu lafiya, ba daga baya ba ne ya samu dukiya. Sai mala'ikan ya gane magana da wannan dai aikin banza ne. Mala'ikan sai ya ce to in kunta kaziban, in ƙarya kai, fa sayyaraka Allahu ila ma kunta, Allah ya mai da kai yanda kake da. Ka san dai mala'ika ya addu'a abun ya tabbata. Saboda haka yasa butulci yakan sa mutum ya rasa ni'imar Allah daga duniya kafin a je lahira. Butulci yana sa mutum ya rasa ni'imar Allah, kuma yarda da kyautar Allah yana sa ka samu ƙari. Kisa Allah ya ce la in shakartum la azidannakum. In ka yarda ni na bayar to sai Allah ya ƙara, ya ta maka ƙari kana mamaki, ya baka dukiya bi gairi hisabi. To wannan da ya faɗi jarabawa. Summa atal aqra, sai aka je ga mai kora. Shi ma kafin a je sai da aka rikida aka dawo sura na mai kora, ya zo aka same shi. Qala lahu misla ma qala li hadha. Ya je same shi ya gaya mar irin abin da ya gaya ma wancan mai kirci. Wa radda alaihi misla ma radda ala hadha. Shi ma amsa da ya bayar irin ta wancan mutumin na fari. Kaga ba su kyauta ba. Mala'ika bai samu kyakkyawar amsa ba. Nan ma kafin su rabu ya masa addu'a, in kunta kaziban, in maƙaryaci ne kai, fa sayyaraka Allah ila ma kunta, Allah ya mai da kai yanda kake da. Allah ya mai da kai yanda kake da. To kaga ya nuna cewar ba laifi dan kayi addu'a da ake kira al-mu'allaq, addu'a ratayayye. In ƙarya kai Allah ya mai da kai, babu laifi dan an yi wannan addu'a. Saboda haka zaka ji yana cewa idan barayin nan akwai alamar shirya, Allah ka shirye su. Kaga ya rataye addu'ansa ko? Ai babu laifi, ya dace da abin da wannan mala'ika yayi. In kai maƙaryaci ne, Allah ya mai da kai. Kaga yana nuna in kai ba maƙaryaci ba ne, to wannan addu'a ba za ta yi tasiri ba. Don haka in ka dubi addu'ar ma al-istikhara, ai kusan a haka take. Addu'a ta al-istikhara zaka ga ita ma addu'a ce da aka rataya ta akan sharadi. In kunta ta'lamu anna hadha al-amra sharrun li, ya Allah idan ka san wannan al'amari sharri ne gare ni, fi dini wa ma'ashi, a addini na da rayuwata, wa aqibati amri, fasrifu anni wasrifni an, ka raba ni da shi. Ashe kaga kana iya rataye addu'a. Misali, ina son aure, amma Allah in ka san wannan matar ba ta kware bace, Allah ka raba mu. Babu shakka Allah ya sani wannan zaɓin da ka ba mu Allah ba laifi ba ne. Sannan wannan labarin malamai suke cewa yana karantar da mutumin da bai sadaka, to ba shakka bala'i zai samu dukiyarsa. Domin da mutanen nan suna sadaka, babu shakka da wannan bai faru da su ba. Wanda ya saba sadaka Idan an roƙe shi, ko da ba a samu gaba ɗaya ba, ana iya samun ɗan kaɗan. Amma ba su sadaka, a ce mutum yana da kwari guda na dabbobi, an roƙe shi guda ɗaya tak ya ki bayarwa. Kaga ya gwada ba su ma sadaka. Saboda haka yasa bala'i yana samun dukiyar da ba a mata sadaka. Duk sa'ilin da ka samu kuɗi, kar ka yadda ka kashe gaba ɗaya. Ka yi ƙoƙari ka ga cewar ka ba da sadakan wani abu daga cikin wannan dukiya. Duk abin da ka samu, kar ka yarda ya zama kai kaɗai ne ka more shi. To idan kana yin haka, ba za ka ɓatar ba face Allah ya maida maka ninkin abin da ka bayar. Ba saboda haka saura mutum na uku, wa atal a'ama, sai gashi ya zo wurin makaho, fi suratihi wa hay'atihi, a surar makaho da kuma yanayin makahon gaba ɗaya. Wa qala, sai ce rajulun miskinun wa ibn sabilin, mutum ne matalauci kuma matafiyi. In qata'at biyal hiyal ko kuma alhibal fi safari, guzurina ya ƙare, fala balaga li al-yawm, ba yanda za a yi isa inda zan isa a wannan rana, illa billahi summa bika, sai da taimakon Allah sannan naka. As'aluka billazi radda alayka basaraka, ina roƙonka dan darajar wanda ya mayar maka da gani, don darajar wanda ya mayar maka da ganinka, shatan akuya ɗaya nake so ka bani. A taballaku biha fi safari, wannan akuya zan yi amfani da ita in samu isa tafiya ta da nake yi. Faƙala, sai ya ce qad kuntu a'ama, ka faɗi gaskiya, ba shakka dama can ni makaho ne. Faraddallahu ilayya basari, Allah ya mayar min da gani na. Kaga ya ikirari ma Allah, ya mayar ma Allah wato da cewar ni'imar tashi ce ba dabararsa ba ne. Yawwa, babu butulci. A riwaya ta al-Imam Bukhari ya ce kun wa faqiran faqad agnani, da can ni matalauci ne kuma sai Allah ya wadata ni. Abinda nake so da kai, fa khudh ma shi'ita wa da' ma shi'ita. Kaga kwarin nan dabbobi ne gaba ɗaya, awakai ne, duk abin da kaga dama ka ɗiba, wanda kaga dama ka bari. Kai, wannan samun irin shi yana da wuya. Shi an nemi guda ɗaya ne, ya ce abin da kaga dama ka ɗauka, wanda kaga dama ka bari. Kaga kenan da zai kora dabbobin gaba ɗaya ba zai ce don me ba. Ya ce fa wallahi, na rantse maka da Allah, la ajhaduka al-yawma shay'an, ba zan yi jayayya da kai akan wani abu a wannan yini ba. La ashqu alayka fi raddi shay'in tatlubuhu minni, duk abin da ka nema ba zan mayar ba, abin da kake so ɗauka ka tafi. Idan ka ɗauka a kastahu lillah, na tabbata domin Allah ka ɗauka. Wa kana sai mala'ika ya ce amsik malaka, riƙe dukiyarka. Mala'ika ko me zai da dukiya? Sai ce inna mabtulitum, an jaraba ku ne. Wannan ya nuna cewa dukkansu sun san juna. Ai kaga bai ce an jaraba ka ba, ya ce an jaraba ku. Kaga ya gwada cewa dukkansu a wuri guda suke kuma sun san juna. Sai aka musu wannan jarabawa, sai mala'ikan ya ce faqad radiya anka, Allah ya yarda da kai. Wa saqita ala sahibaika, amma abokanka biyun nan Allah yana fushi da su. To wannan shi yake nuna cewar butulci yana jawo fushin Allah ga bawa. Saboda haka duk mutumin da ya mutu da butulci, wannan mutumin ba shi ba aljanna. Wanda ya samu yardan Allah shi yake tafiya aljanna. Wannan kissa ce wanda yake shahararriya, annabi ya karanta ta ga sahabbansa saboda ya karanta da su ne sharrin butulci. Butulci yana da haɗari. In ka dubi wannan labari za ka ga fa'idoji daban-daban waɗanda labarin yake karantar da mu. Yana karantar da mu fa'idoji daban-daban wanda yana nuna maka cewar makanta yana iya zama wato larura ce, ba dalilin gurɓatan yanayi na jiki ba. Wato cuta ce kawai da Allah ya turo ta kashe ido illa iyaka. Saboda haka bai tasiri ma jiki, amma kirci da kora yana nuna cewar suna iya tasiri ma ɗabi'ar ma mutum. A yadda malamai suke, in ka dubi Fathul Bari mujallal 6 shafin 581, kenan irin jinyar da mutum ya yi yana iya tasiri mahalinsa, yana iya tasiri mahalinsa, amma wannan tasirin ba shi da wata ma'ana illa dai ana so a ga godiyarsa ga Allah subhanahu wa Gare ka, wannan abin da ya zo gare ka, Allah ne ya turo shi. Duk abin da ya same ka, ka riƙa tunanin daga Allah ne. At-tahziru min kufran ni'am, saboda me? Saboda hattara kada mutum ya butulce ma ni'imar Allah. Wa targhibu fi shukriha, wanda wannan hadisin annabi yana karantar da mu ne, yana faɗaitar da mu mu zama masu godiya ga ni'imar Allah, wal i'tiraf biha wa hamdulillahi alaiha. Duk sa'ilin da ka samu wata ni'ima, ka yi ma Allah godiya, ka daina tunanin dabara ka ce ta baka. Dabara ɗan adam ba ta bashi. Allah shi ya tsara, in ya tsara za ka samu, za ka samu. In ya tsara ba za ka samu ba, za ka samu ba. Saboda haka godiya, inna shukura kullu ni'matin bi hasabiha. Godiya ta ta'allaka da irin dukiyar da aka baka. Kowace dukiya da irin godiyar da ake ma Allah da ita. Fa shukru ni'matil mali an yabzulahu fi sabilillah. Idan Allah ya baka ilimi, godiyar da za ka yi da wannan ilimi shine kaga cewa ka amfani addini da shi. Misali, idan injiniya ne kai, kana zane-zane, to ya dai kamata a ce kafin ka mutu ka zana masallaci ko makaranta. Idan gini ne kwarewarka, ya kamata kafin ka mutu ka gina wani abu ma addinin Allah. Wato shine malamai suke cewa shukuru kullu ni'matin bi hasabiha. Godiyar kowace ni'ima ya ta'allaka da irin ni'imar da Allah ya baka. Idan kuɗi ne Allah ya baka, to wannan kuɗin ka tabbata ka sarrafa shi ta wajen addinin Allah kafin ka bar duniya. To kaga wannan shi ke sa dukiyar mutum ta dawwama. Allah mu ke sa mu kasance masu godiya gare shi. Me aya ta gaba ta ce?
قد قال الذين من قبلهم فما أغنى عنهم ما كانوا يكسبون.
Qad qala alladhina min qablihim, waɗanda suka gabace su sun yi irin waɗannan maganganu, ji Allah. Wato kafiran da sun yi irin waɗannan maganganu, Allah ya ba su dukiya su jingina ni'imar makawunan su, ba su mai da shi ga Allah ba. Allah ya ce fa ma agna anhum ma kanu yaksubuna. Saboda haka abin da suka aikata ya zama bai wadatar da su da komai ba. Saboda dama albarkan dukiya shine ka yarda Allah ne ya baka. In baka yarda Allah ne ya baka ba, wannan dukiyar ba za ta amfane ka a lahira ba. Me ya ce gaba?
فأصابهم سيئات ما كسبوا والذين ظلموا من هؤلاء سيصيبهم سيئات ما كسبوا وما هم بمعجزين.
Saboda haka sai Allah ya daidaita mutanen da da na yanzu, ba bambanci. Waɗancan na da sun ma Allah butulci, fa asabahum sayyi'atu ma kasabu, mummunar abin da suka aikata ya same su. Wallazina zalamu min haula'i, waɗanda suka yi zalunci daga waɗannan na yanzu, sayusibuhum sayyi'atu ma kasabu, su ma mummunar abin da suka aikata zai same su. To kaga kenan kar ka ɗauka wancan jarabawa ta tsaya ma mutanen da. Allah ya ce na yanzu ma idan suka yi hali irin na da, Allah ya ce wa ma hum bi mu'jizina, ba za su gagara Allah ba. To kaga kenan jarabawar guda ɗaya ce. Wato yanda mutanen da suka zama ba su yi ma Allah godiya ba, Allah ya kama su. To na yanzu ma idan ba su yi ma Allah godiya ba, Allah zai kama su. Me ya ce gaba?
أولم يعلموا أن الله يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر إن في ذلك لآيات لقوم يؤمنون.
Sai Allah ya tambaya, awalam ya'lamu, ashe ba su sani ba, an Allah yabsutu rizqa liman yasha, Allah shi ke shimfiɗa arziki ga wanda ya so, wa yaqdir, kuma Allah shi ke kuntata arzikin ga wanda ya so. Allah ke bayarwa, Allah ke hanawa. Ashe ba sani ba? Kaga Allah tambaya yake, domin har yanzu akwai musulmin da bai yarda da wannan ba. Akwai wanda yake ganin shi kawai dabararsa ke bashi. Ko ba gaskiya ba ne? Allah ke ba da arziki, Allah ke hana arziki. Inna fi dhalika laayatin liqaumin yu'minun. Amma wannan ayoyi ne ga mutanen da suke da imani, Allah ka samu a cikin su. To ka gani, magana tsira a lahira abu ne mai wuya, sai wanda ya dace da rahamar Allah. Allah ka samu dace. Saboda haka idan aka gaya maka babu mai tsira a lahira sai ya kuɓuta daga abubuwa guda uku ɗin nan, hankalinka zai tashi. Ba mamaki ma ka yanke tsammani, sai Allah ya sa mana kwaɗayi. Me ya ce?
Karkace anya kuwa akwai mai tsira a lahira? Allah ya ce kul, ka gaya musu, ya ibadiyal ladina asrafu ala anfusihim, ya ku bayina waɗanda suka yi marayukan su barna, wanda ya aikata laifi, Allah ya ce la taqnatu min rahmatillah, kar ku yanke tsammanin samun rahamar Allah. Inna Allah yaghfiru dhunuba jami'an, Allah yana iya gafarta zunubi gaba ɗaya. Innahu huwal ghafurur rahim. Ai shi Allah yana daga sifofinsa, Allah mai yawan gafara ne, Allah mai yawan jin kai ne. Me ake so ku yi?
وأنيبوا إلى ربكم وأسلموا له من قبل أن يأتيكم العذاب ثم لا تنصرون.
Wa anibu, abin da ake so da ku shine ku dawo ga Allah kafin ka mutu. Ina anibu ila rabbikum, ma'ana irji'u ila rabbikum, ku dawo ga Allah. Wa aslimu lahu, ku miƙa rayuwarku ga Allah. Wannan shi ya dawo da maganar ikhlasi, dama sura akan ta ake magana. Ku dawo ga Allah kuma a samu a same ku da ikhlasi. Duk wanda ya dawo ga Allah, Allah zai gafarta masa. Min qabla an ya'tiyakum al'azabu, kafin azaba ta zo, summa la tunsarun, domin idan azabar ta zo ba za a taimake ku ba. Kaga abin da ake so da kai, in ka gane ba ka yi mai kyau ba, to ka yi ƙoƙari ka gyara. In ko ka ki gyarawa, to azaba fa tana zuwa, in ta zo kuma ba taimako. Sai Allah ya ce
واتبعوا أحسن ما أنزل إليكم من ربكم من قبل أن يأتيكم العذاب بغتة وأنتم لا تشعرون.
wattabi'u ahsana ma unzila ilaykum min rabbikum, ku bi mafi kyan abin da aka saukar muku daga wajen Allah. Kenan duk abin da aka ce ka yi, annabi ya ce ka aikata, yi ƙoƙari ka yi riko da sunnar annabi, ka bi umarnin Allah da na manzon Allah. Shine kun bi mafi kyan abin da aka saukar muku daga wajen Allah, min qabli an ya'tiyakum al'azabu, kafin azaba ta zo muku bagtatan kwatsam, wa antum la tash'uruna, a lokacin da ba kuma yi tsammani ba. To saboda haka yasa Allah ya ce idan irin wannan azabar ta zo, ana samun nadama har kashi uku. Akwai abubuwa guda uku. Na ɗaya,
أن تقول نفس يا حسرتي على ما فرطت في جنب الله وإن كنت لمن الساخرين.
Na ɗaya, idan azaba ta zo kwatsam, to lallai ne za ka samu mutum yana nadama. Da duk wanda azaba ta zo mara kwatsam, to za ka samu an ta kula nafsin, wannan rai din zai riƙa cewa ya hasarata an nadama, ya nadama na. Wato duk wanda azaba ta zo mara kwatsam sai ya yi da na sani, da na sani alama farraqtu fi jam'illah, na yi sakaci ta hakkokin Allah, hakkokin Allah na yi sakaci. Domin za ka samu kowa an ba shi haƙƙi amma ban da Allah. Idan mutum ya sakaci game da hakkokin Allah, to babu shakka zai yi nadama. Wa in kuntu lamina sakirin, kuma lalle na kasance wato a cikin masu izgilanci game da addinin Allah. Sai nadama ta biyu.
أو تقول حين ترى العذاب لو أن لي كرة فأكون من أو تقول لو أن الله هداني لكنت من المتقين.
Aw taqula, ko kuwa rai ya ce law anna Allah hadani, da dai Allah ya shirye ni, la kuntu minal muttaqin, da na zama cikin masu kiyayewa. Wannan kaga nadama ce ta banza. Sai na uku.
أو تقول حين ترى العذاب لو أن لي كرة فأكون من المحسنين.
Aw taqula hina tara al-azaba, ko rai ya riƙa faɗa a lokacin da yake ganin saukar azaba, law anna li karra, da a ce ina sake komawa duniya, fa akuna minal muslimin, na zama cikin mutane ƙwarai masu kyautata ibada. Kaga duk wannan da na sani guda uku Allah ya jera, kuma da na sanin ba su da ma'ana. To ba a son musulmi ya yi irin wannan da na sani. Shi sa Allah ya ce bala qad ja'atka ayat.
بل قد جاءتك آياتي فكذبت بها واستكبرت وكنت من الكافرين.
Allah ke ce makafiri bala, haka ne, qad ja'atka ayati, ayoyina sun zo gare Sai ka karyata su, wasu takbarta, kai girman kai, wa kunta min al-kafirin, ka zama cikin kafirai. So kaga kenan babu mutumin da Allah zai mar azaba face dama can hujja ta hau kansa. Shine sai Allah ya ce:
ويوم القيامة ترى الذين كذبوا على الله وجوههم مسودة أليس في جهنم مثوى للمتكبرين؟
Wa yawmal qiyamati, a ranar kiyama, tara alladhina kadhabu ala Allah, za ka ga waɗanda suka yi ma Allah ƙarya. Allah ka saba mu ba. Duk wanda ya ma Allah ƙarya, Allah ya ce za ka ga fuskokinsu wujuhuhum muswadda. Don haka da zaran ka ga fuskar mutum baƙa ƙirin, to ka san wannan ya taɓa yi ma Allah ƙarya. Sai Allah ya ce: alaysa fi jahannama maswan lil mutakabbirin? Shin a jahannama babu masauki ga masu girman kai? Idan aka ce as-sawabu ana nufin an-nuzul, maswa al-manzil. A jahannama babu masauki ga masu girman kai. Allah ka tare mu. Me ya ce?
وينجي الله الذين اتقوا بمفازتهم لا يمسهم السوء ولا هم يحزنون.
Sai Allah ya ce wa yunajji Allahu alladhina taqaw, waɗanda suka kiyaye Allah, Allah zai tsere da su. Allah ka samu ne. Kaga da Allah ya ce zai tsere da su, sai da ya faɗi dalili, ya ce bi mafazatihim, bi mafazatihim, wato saboda tsira da suka yi ta ayyukansu. Kaga ya gwada cewa dole ka tashi kai aiki mai kyau kafin ka samu tsira a ranar tashin kiyama. La yamassuhum su'u, cuta ba ta samun su, wala hum yahzanuna, kuma ba za su yi bakin ciki ba. Allah ka samu dace da wannan sifa a kiyama. Allahu khaliqu kulli
الله خالق كل شيء وهو على كل شيء وكيل.
Allahu khaliqu kulli shay'in, Allah shine mahaliccin dukkan komai, wa huwa ala kulli shay'in wakil, kuma Allah shi yake wakiltan tsaron dukkan komai. Saboda ka duniya gaba ɗaya da kake gani babu abin da ya riƙe ta sai Allah, saboda Allah shi ke wakiltan tsara komai. Shi yasa aka ce wa huwa ala kulli shay'in wakil. Me Allah ya ce?
له مقاليد السماوات والأرض والذين كفروا بآيات الله أولئك هم الخاسرون.
Lahu maqalidu samawati wal ardi. In aka ce maqalidu ana nufin mafatihu, miftahu shine miqladu, mabudin sammai da ƙasa suna wurin Allah. Walladina kafaru bi ayati llahi, wadanda suka kafirce mu ayoyin Allah, ulaika hum khasirun, wadanda su ne masu hasara. Wato Allah yana nuna cewar ba ka iya samun wani abu sai ta hannunsa, saboda gaba ɗaya mabudin sammai da ƙasa suna wurin Allah. Sai Allah ya tambaya.
قل أفغير الله تأمروني أعبد أيها الجاهلون.
Allah ya ce ma annabi kul, ka gaya musu, afa ghayra Allah ta'muruni, yanzu wani Allah kuke min umarni a abudu in bauta masa, ayyuhal jahiluna, ya ku jahilai. Me Allah ya ce?
ولقد أوحي إليك وإلى الذين من قبلك لئن أشركت ليحبطن عملك ولتكونن من الخاسرين.
Walaqad uhiya ilayka, haqiqa mun yi maka wahayi, wa ila alladhina min qablika, ba ma kai ba, manzanni da suka zo kafin kai. Wanda shi ke nuna hadarin shirka. Allah ya ce mun yi maka wahayi, la in ashrakta, da za ka yi shirka, la yahbatanna amaluka, da aikinka ya rushe, wala takunanna min al-khasirin, kuma lallai kai da kana cikin masu hasara. Wannan kuma magana ake da manzon Allah. Ka san shirka bala'i ne, Allah ka mana tsari. Sai ya ce:
بل الله فاعبد وكن من الشاكرين.
Balillaha fa'bud, Allah za ka yi ta bauta ma, kar ka yi ta kai shirka, wa kun mina shakirin, kuma ka zama cikin masu godiya ga ni'imar da Allah ya maka. Me Allah ya ce?
وما قدر الله حق قدره والأرض جميعا قبضته يوم القيامة والسماوات مطويات
Yanda ya kamata a kimanta. Wato dan adam bai ma san Allah ba, in ji Allah. Baka san Allah ba, kuma ka kimanta ma girman Allah ma baka yi daidai ba. Sai ya ba mu misali yadda za mu gane girmansa. Ya ce wal ardu jami'an qabdatuhu yawmal qiyamati. Duniyar nan gaba ɗaya damƙa guda ce ba ta Allah. Damƙi ɗaya ne ga Allah a ranar kiyama. Sai kuma ka yi tunanin girman Allah ɗin. Duniyar gaba ɗaya damƙi guda ne. Wasamawatu matwiyatun bi yaminihi. Duk samman nan Allah zai naɗe su da hannun damansa. Duk sammai Allah ya naɗe da hannun damansa. Yanzu ka tuna, ka suranta girman Allah. Shine sai Allah ya ce subhanahu wa ta'ala amma yushrikun. Tsarki ya tabbata ga Allah, ɗaukaka ta tabbata ga Allah. Allah ya fi ƙarfin abin da kafirai suke danganawa gare shi. Ya ce
ونفخ في الصور فصعق من في السماوات ومن في الأرض إلا من شاء الله، ثم نفخ فيه أخرى فإذا هم قيام ينظرون.
Wannan fika fi suri, Allah ya ce za a yi busa cikin ƙaho, ana ƙarshen duniya kenan. Idan aka yi wannan busa, fasa'iqa man fi samawati wa man fil ard, duk waɗanda ke sammai da ƙasa za su sume, illa man sha Allah, sai waɗanda Allah ya nufi. Summa nufikha fihi ukhra, sai a sake busa a cikin wannan ƙahon dai, fa idza hum qiyamun yanzurun, sai ga mutane a tattaye suna jiran hisabi na Allah Tabaraka wa ta'ala. Kaga ya nuna cewar busa guda biyu za a yi. Wannan ayar ta tabbatar da busa biyu, kamar yadda suratu Yasin ya tabbatar da busa biyu ne, kuma ne ita ce fahimta mafi inganci. Za a yi busa na farko, halittu za su mutu, amma akwai waɗanda Allah ya yi nufi ba za su mutu ba, ba su da yawa. Za a sake busa, idan aka yi wannan busa, fa idza hum qiyamun, mutane za su mimmiƙe, yanzuruna, suna gani. Saboda haka lokacin da aka yi busa na biyu, to lokacin da ake tada mutane. Me Allah ya ce a gaba?
وأشرقت الأرض بنور ربها ووضع الكتاب وجيء بالنبيين والشهداء وقضي بينهم بالحق وهم لا يظلمون.
Wa ashraqat al-ardu bi nuri rabbiha, ƙasa za ta yi haske, za ta yi kyalle ta hasken Allah mahaliccinta. Wato duniya wurin hisabi da aka ce ƙasa, ana nufin ƙasar da za a yi hisabi a kanta, za ka ga tana haske, amma hasken na Allah ne. Wa wudi alkitab, za a saukar da littafi, littafin aiki na ɗan adam. Wa ji'a bin nabiyina wa shuhada, za a zo da annabawa, a zo da shaidu. Wa qudiya bainahum bil haqqi, za a yi hukunci tsakanin mutane, hukunci na gaskiya. Wa hum la yuzlamuna, ba za a cuci kowa ba. Allah ka samu tsira a wannan rana. Me ya ce?
ووفيت كل نفس ما عملت وهو أعلم بما يفعلون.
Wa wufiyat kullu nafsin ma amilat, za a cika ma kowane rai abin da ya aikata. To kaga ya gama magana. Saboda haka babu wanda ba za a mar hisabi ba, babu wanda ba za a karɓa masa haƙƙinsa ba. Wa huwa a'lam bima yaf'alun, ai Allah ya fi kowa sanin aikin da mutane suka yi. Saboda haka yasa hisabi wurin Allah abu ne mai sauƙi. Idan an gama hisabi, me zai biyo?
وسيق الذين كفروا إلى جهنم زمرا حتى إذا جاءوها فتحت أبوابها وقال لهم خزنتها ألم يأتكم رسل منكم يتلون عليكم
Za a yi zumaran, suna ƙungiya ƙungiya. Saboda haka yasa mutum zai tashi ne a lahira a ƙungiya, ƙungiyoyi daban-daban, shine zumaran bi ma'ana jama'ati. Hatta idza ja'uha, sai sun isa ga wuta din jahannama. Allah ya ce futihat abwabuha, sai a bubbuɗe ƙofofi. Wa qala lahum khazanatuha, masu tsaron wutan za su riƙa tambayan su: alam ya'tikum rusulun minkum, shin manzanni ba su zo gare ku ba ne? Yatluna alaikum ayati rabbikum, manzanni ba su zo gare ku suna karanta muku ayoyin Allah? Wa yunzirunakum liqa'a yawmikum hadha, suna gargaɗin ku game da haɗuwar wannan ranan. Ashe ba taɓa gaya muku akwai wannan rana tana zuwa ba? Qalu, su kafirai za su ce bala, ƙwarai an mana wa'azi, walakin haqqat kalimatul azabi alal kafiri, sai dai kalmar azaba ta riga ta wajaba akan kafirai, saboda ka ba su da wata dabara. Me Allah yake cewa?
قيل ادخلوا أبواب جهنم خالدين فيها فبئس مثوى المتكبرين.
Kila sai a ce udkhulu abwaaba jahannam, to ga kofofin jahannam, sai a ce ku shiga, kuma in kun shiga khalidina fiha, nan za ku dawwama. Allah ka tsare mu. Fa bi'sa maswal mutakabbiri, Allah ya ce tir da masauki na masu girman kai. To sai Allah ya bayani kuma kashi na biyu, wasiqal ladina taqaw.
وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا حتى إذا جاءوها وفتحت أبوابها وقال لهم خزنتها سلام عليكم، وقال لهم خزنتها سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين.
Wasiqal ladina taqaw rabbahum, waɗanda suka kiyaye Allah, Allah ka samu iya. Waɗanda suka kiyaye Allah, kaga nan duniya kenan, za a kora su ila jannati, ga aljanna, zumara, su ma kungu kungu, hatta idza ja'uha, har sai sun iso ga aljanna, za a kora su zuwa ga aljanna. Lokacin da suka isa aljanna, wa futihat abwabuha, aka buɗe kofofi, wa qala lahum khazanatuha, masu tsaron aljanna. Kaga wuta tana da masu tsaro, aljanna ma haka. Masu tsaron aljanna suna sallama, salamun alaikum. Lokacin da dan aljanna zai shiga aljanna ana masa sallama, amincin Allah ya tabbata gare ku, tibtum, kun ji daɗi, fadkhuluha khalidin, ku shiga kuna masu dawwama. Kamar yadda waɗancan ke gaya ma 'yan wuta nan za a dawwama, haka ma waɗannan ke gaya ma 'yan aljanna nan za a dawwama. Saboda haka 'yan aljanna sun sani ba aikinsu ba ne, ba aikinsu ne kaɗai yasa suka dace ba. Saboda haka ne suke cewa:
وقالوا الحمد لله الذي صدقنا وعده وأورثنا الأرض نتبوأ من الجنة حيث نشاء، نتبوأ من الجنة حيث نشاء فنعم أجر العاملين.
Wa qalu alhamdulillah, suna cewa godiya ta tabbata ga Allah, alladhi sadaqana wa'dahu, wanda ya gaskanta mana alƙawarinsa. Allah ka sa muna cikin masu wannan godiya. Yan aljanna suna ma Allah godiya idan sun shiga aljanna, suna cewa godiya ta tabbata ga Allah wanda ya gaskanta mana alƙawarinsa, ya ce akwai aljanna, mun gaskanta. Wa awrasana al-arda natabawwa'u min al-jannati haythu nasha. Yanzu gashi ya ba mu gadon ƙasar aljanna, ya ce gado babu ranar karɓa, duk inda muka ga dama a gidan aljanna muna shiga. Shine Allah ya ce fa ni'ma ajrul amilin, to ma dalla da ladan masu aiki. Wannan ya nuna sai mun yi aiki. Saboda haka yasa mu dage wajen aiki, mu yi riko da sunnar Manzon Allah, mu bi Allah, mu bi manzonsa, mu nemi gafaran Allah, shine zai mu samu aljanna. A ƙarshe Allah ya ce:
وترى الملائكة حافين من حول العرش يسبحون بحمد ربهم وقضي بينهم
Yusabbihuna bihamdi rabbihim, suna tasbihi, suna godiya ga Allah mahalicci. Wa qudiya bainahum bil haqqi, gashi an yi hukunci a tsakanin mutane karkab, hukunci na gaskiya. Wa qila, a ƙarshe dai aka ce alhamdulillahi rabbil alamin, godiya ta tabbata ga Allah mai renon talikai. Mune ma Allah godiya da ya sa muka kawo ƙarshen wannan sura, kuma muna roƙonsa subhanahu wa ta'ala ya amshi addu'ar da muka yi, addu'o'i da muka dinga yi a wannan wata mai albarka, Allah ka karɓa. Ibadar da muka riƙa yi a wannan wata, Allah ka karɓa. Allah ka yi albarka ma rayuwar mu gaba ɗaya. Allah ka yi albarka ma iyalanmu. Allah ka yi albarka ma 'ya'yanmu. Allah ka yi sakayya ga waɗanda suka taimaka wajen gudanar wannan tafsiri. Allah ka yi sakayya ga waɗanda suka taimaka suke halartar tafsirin. Allah ka yi albarka kuma ka taimaka ma waɗanda suke yaɗa wannan tafsiri. Allah ka gafarta mana da iyayenmu da 'yan uwanmu. Allah ka sa mu gama rayuwarmu a wannan duniya muna musulmai. Allah ka sa muna cikin masu tsira a ranar tashin kiyama. Allah ka haɗa mu gaba ɗayanmu a gidan aljanna tare da annabawa da siddiƙai da shahidai da salihai. Akwai اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا.